Zan koya muku ne wato yanda za ku samu wannan airdrop ɗin da ake yi na wannan platform da na muku magana a kai, inda kawai registration za ka yi su baka gems. In ka yi registration, kawai ka yi register da su, za su baka gems. In sun baka wannan gems ɗin, shi ne za ka yi amfani da, wato ka yi converting nashi zuwa USDT, sai ka cire kuɗinka. Kar ku manta ku mana like, ku yi subscribing. In ba ku yi subscribing ba, ku tabbatar ku mana subscribing.
Kamin mu shiga bidiyon kai tsaye ma, bari ku gani me date na yau. Ga yau Wednesday 4th June 2025 kenan. So bari in yi withdraw ɗaya daga cikin airdrop wanda suka bani na account ɗin da daga cikin account ɗin da na bubuɗe. Wannan ɗaya daga cikin account da na bubuɗe ne. Kun ga na samu airdrop na text wanda yake $27 currently. So bari in withdrawing nashi ku gani practically yanda ake withdrawing. Kusan cewa wannan ba wai abu ba ne kawai, tested and trusted ne, sai da na yi testing nashi na zo muku da shi. So bari ku gani. So kun gani, zan convert nashi zuwa USDT, domin da zaran ka samu kowane airdrop, farko abin da zaka yi, zaka mai da shi USDT. Ka mai da shi USDT, sai kai withdrawing zuwa wallet address naka. Yanzu kamar yadda kuke gani, kawai zan yi withdrawing. Kun gani wurin withdrawal kenan. Kun ga max na USDT din. So zan je copying wallet address, zan selecting Ethereum ko kuma Binance, wato BEP2 ko kuma ERC20 shine wallet address da zaka iya withdrawing da shi. So ni zan amfani da na abin nan ERC20 ne. So zan copy wallet address ɗina in zo in pasting a exchange din. Kamar yadda gani, na yi pasting na ERC20 ina, sai in je confirm. So kamar yadda kuke gani, za su tura mu OTP. Zan yi clicking get verification code, za su tura mu OTP zuwa WhatsApp. Kamar yadda kuke gani, zan yi click wurin I'm not a robot ɗin, wurin verify you are a human ɗin nan, kamar yadda kuke gani. So yanzu za su tura mun code zuwa WhatsApp ɗina. Zan shiga WhatsApp ɗina yi copying code ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga code ɗin nan, kawai zan yi copying nashi. Ina copying, zan je pasting a wancan exchange ɗin. So gashi nan na saka verification code, zan yi clicking confirm. So da zaran kun gani yanzu, withdrawal successful, withdrawal successful. Idan na zo wajen withdrawal history, kun gani ga withdrawal da na issue yanzu yanzu. Da zaran ka ba su time, kawai zaka ga an yi approving within few minutes. Zaka ga approved. Kamar yadda kuke gani, an yi approving within just few minutes. So yanzu zan je exchange in duba. Kamar yadda kuke gani, gashi nan successful. Gashi nan kamar yadda kuke gani, deposit. Gashi nan dai kuna gani. So yanda withdrawal nasu yake nan, bana so in fara muku, na tura ne zuwa Exness kamar yadda kuke gani. Ban so in fara muku video ba nuna muku cewa wannan abun is real ba. Ina fatan kun gane. So wannan daga cikin airdrop din da aka yi ne of recent nawa, daga cikin account din da na bubbuɗe. To ɗayan account din ne yayi dropping yanzu. Kun ga successful, approved. Kuma in kuka lura, za ku ga kuɗin da aka tura, gashi nan dai kuna da gani. So wannan abun is real, kawai mutum ya jarraba. Ba za ka sa ko ₦5 naka ba, sannan kuma you are good to go. In Allah ya sa aka yi releasing wannan abun, depending on activities naka, za ka iya samu fiye da $6. Kamar gani wannan airdrop din, su airdrop din da aka yi $25 na samu wannan airdrop din. So a taƙaice kenan.
Ba tare da ɓata lokaci ba, duk wanda ke so ya yi joining wannan airdrop ɗin ko kuma ya join wannan platform ɗin, abu ne mai sauƙi. Kawai abin da za ka yi shine ka je browser naka. In ka shiga browser naka, either Safari kake amfani da, Chrome ne, a'a internet ne irin na Samsung, kawai ka je browser naka kai searching yanarewatv.com. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kawai kai searching yanarewatv.com a browser naka. In kai searching yanarewatv.com, gashi nan, kawai ka je. Da zaran ka shiga yanarewatv.com, zai kawo ka wannan page. Kawai abin da za ka yi shine za ka yi clicking wannan da kake gani, wannan shi za ka yi clicking. Za ka yi clicking nashi. In ka yi clicking nashi, zai kai ka inda za ka yi registration. Kamar yadda kuke gani, ya kawo ku inda za ku yi registration. So abin da za ka yi kawai, wurin da ka ga 90 ɗin nan, ka duba ka mai da shi country naka. Kai ɗan wani country ne, kawai ka je kai selecting country naka. Misali yanzu ni ɗan Najeriya ne, zan yi ƙoƙarin je in yi searching Nigeria. Ka ga Nigeria, sai ka sa phone number ka a nan wurin, ainihin phone number ka da ke WhatsApp. Da zaran ka sa phone number ka da ke WhatsApp, kawai ka yi clicking send verification code. Da zaran ka sa phone number ka, za a nuna ma wurin verify you are a human, kawai za ka yi clicking nashi. Da zaran ka yi clicking verify you are a human ɗin nan, za a tura ma code zuwa WhatsApp naka. Bayan an tura ma verification code zuwa WhatsApp naka, za ka yi copying verification code ɗin, za ka saka a nan wurin. Wato za ka zo wurin verification code ka sa verification code ɗin a nan wurin. Ina fatan ka gane. Bayan ka sa verification code a wurin, sai ka yi selecting password. Ka tabbatar cewa wannan code ɗin yana nan yanda yake haka. Sannan kuma nan wurin sai ka sa password. The same password da ka sa nan, shi za ka sake sakawa nan. Ina fatan kun gane. So bayan ka yi wannan, sai ka yi scrolling zuwa ƙasa. Da zaran ka zo ƙasa wurin nan wurin, ka tabbatar cewa ka yi checking nashi. Ka tabbatar cewa ka yi clicking nashi, wato domin me ya nuna ma cewa ka yi verification cewa you are not a robot. Ka tabbatar cewa ka yi clicking nashi. Ina fatan kun gane. Bayan wannan ko za ka yi clicking register. Za ka yi clicking register. Da zaran ka yi clicking registration, automatically zai ma registration, wato za ka yi registration successfully. Sannan kuma ba mamaki ka ƙi receiving, ba za ka yi receiving code zuwa WhatsApp naka ba, kiran ka za su yi. Either of the two ne. Verification guda biyu suke yi. Either za su kira layinka Su gaya ma code ɗin sai ka rubuta, ko kuma za su tura ma code ɗin zuwa WhatsApp naka. Ina fatan kun gane. So cikin biyun nan dole ɗaya zai faru. Ai za su kira ka ko kuma aka yi receiving zuwa WhatsApp naka. So duk wanda aka yi kawai, in kiran ka aka yi kawai, code ɗin zaka saka a nan. Ina fatan kun gane. Ka tabbatar number ka is correct kuma. Sai kuma password wanda zaka tuna, password wanda zaka tuna, the same password iri ɗaya zaka saka a nan wurin. Ina fatan kun gane. Sai ka yi clicking nan wuri, sai ka yi clicking registration.
Bayan kun gama registration, abin da kawai za ku yi shine za ku ga ya kawo ku zuwa page haka. In kuma misali kai ba nan ya kawo ka ba ma, ba mamaki zai kawo ka wurin news ne. Ina fatan kun gane. Maybe zai kawo ka nan wurin ne. So me za ka yi kawai? Ka yi clicking nan wurin icon ɗin nan, ka yi clicking icon ɗin nan, ka yi clicking icon ɗin, sai ka yi clicking personal center ɗin nan. Ka yi clicking personal center, za ga ya kawo ka nan wurin. So me ya kamata ku sani game da wannan platform ɗin? Na farko, wannan platform ɗin a sabon kamar platform ne wanda suke ta airdrop kwanakin baya, sai suka buɗe nasu. Ina fata kun gane. Sun buɗe nasu ne domin su ma su samu irin coin nasu yanda dai kuka san dai ana samu coins. So sunan coins nasu da suke so su sa shine EFS. EFS shine sunan coin nasu, kamar yadda kuka san BNB makamancin haka. So coin nasu shine EFS, sun fitar da shi ne sabo. So a kwanakin baya, yanzu in kai clicking wurin menu ɗin nan, nan wurin menu ɗin nan, kai clicking nashi, za ga bayan registration za ka ga details naka ga baki ɗaya. Bayan kai registration za ka ga number da kai registration da shi. Ina fatan kun gane. Airdrop address, wato kaman address da kake so a tura ma airdrop din, zaka gan shi a nan. Duk zan muku bayanin shi, amma da taƙaice nake zuwa dai kaɗan kaɗan dai kamar yadda kuke gani dai. So zaka ga frozen gems naka, za ga frozen wannan sun baka shi ne domin registration kawai da kai. Domin registration kawai da kai shine suka baka wannan frozen ɗin nan, wannan da kake gani 2000 ɗin nan. So a taƙaice, in na zo nan yanzu, sai na zo wurin sports, za ku ga cewa ina da nawa? Ina da 6.3 USD, $6.3 shine suka bani. Me yasa ya zama $6.3? Bayan na yi registration, ga abin da suka bani nan. Sun bani wannan 2000 gems ɗin nan, sai kuma suka bani 2 EFS ɗin nan, wato coin ɗin da suke so su releasing a Binance next month. Coin ɗin da za su releasing a Binance kenan next month. Wannan muna expecting cewa Allah da za su yi releasing nashi. So wannan shine coin ɗin. So sun bani guda biyu. So guda biyu kuma is equivalent to $6. Is equivalent to $6, domin kowane guda ɗaya $3 ne as of yanzu dai da nake magana. Kowane guda ɗaya is equivalent to $3. Kun gani, kowane guda ɗaya is equivalent to $3. So sun bani guda biyu. Da suka bani guda biyu, duk kai registration za su baka guda biyu. So bayan sun baka guda biyun nan, za ga cewa irin kana da nawa? Kana da 6.3 abin nan dollars kenan a cikin wallet naka. Amma in kuka lura, za ku ga cewa is frozen. Me wannan yake nufi? Wato ba za ka iya cire shi yanzu ba. Haka ne, ba za ka iya cire shi yanzu ba. Me yasa ba za ka iya cire shi yanzu ba? Domin a kwanakin baya yanda suke airdrop din shine da zaran ka registration za su baka gems. In suka baka wannan gems din, to shine za ka yi amfani da, wato za ka yi converting nashi. Za ka zo wurin flash swap ɗin nan. In ka zo wurin flash swap, sai ka yi converting gems din. Kun gani gems ɗin nan, misali sun baka 5000 ko kuma 10,000 gems. Misali sun baka 10,000 gems, za ka yi converting nashi zuwa PHY. Sun cire PHY din a nan saboda coin nasu da suka yi releasing sabon nan, shi yasa ba PHY a nan. Za ga in kai convert nashi zuwa PHY, daga PHY kuma bayan kuɗin ka ya koma PHY, za ka dawo kuma ka je wurin flash swap, sai daga PHY sai ka mai da shi, na ma PHY ɗin yake nan, za ka mai da shi USDT. Ina fata kun gane. Bari mu gani PHY, kamar duk sun cire shi saboda abin nan. Yauwa, gashi nan. Za ka yi converting nashi daga PHY, za ka mai da shi zuwa USDT. In ka mai da shi zuwa USDT, sai ka koma baya kuma sai ka je wurin withdraw. Ka zo wurin withdraw ɗin nan, shine za ka yi withdrawing kuɗin ka baki ɗaya da ke USDT. Sai ka sa abin nan a Binance ko kuma irin blockchain ɗin da dai kake so ka yi amfani da, sai ka sa wallet address, sai ka yi withdrawing kuɗin ka, yanda ake ta yi kwanakin baya kenan. Amma da suka yi releasing sabon coin nasu, wato suka yi releasing wannan EFS ɗin nan wanda suke so ya zama ainihin coin nasu, sai suka ce ba za su riƙa, in sun ba da gems ɗin nan, sun ma rage gems da suke bayarwa. Kuka lura, kawai kuɗin da ke ciki yanzu shine nawa? 6.3. So a taƙaice kenan sun rage kuɗin da suke bayarwa, but za su yi releasing wannan. Su yi releasing wannan, za ka iya cire kuɗin ka. Shi yasa ku ga ya nuna ma frozen ɗin nan. Immediately sun yi releasing coin ɗin,
Za ka iya cire kuɗinka. Kuma in sun releasing, Allah ya sa suka yi releasing coin ɗin nan, za ka ga cewa irin ƙila ma daga $3 ma yanda yake value nashi za ga ya fi $3. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan, yanzu yanda kuɗin yake ba za ka iya cirewa ba. A kwanakin baya da suke ta airdrop ɗin, za ga ana ta cire kuɗin, amma yanzun nan ba a cirewa. Shi yasa in abu na sabo mutum ya sauri ya shiga kamin abin ya ɗan ja baya. So a taƙaice yanzu dai ba za ka iya cire kuɗin ba, sun dai baka gems ɗin, kana da kusan $6.3. So yanzu za ka yi tunanin to ya za ka cire kuɗin? Yanzu za ka jira releasing nasu ne, su yi releasing coin ɗin sai ka cire kuɗinka. Ina fatan kun gane. Amma da da ne za ka iya cire kuɗinka, amma yanzu tun da sabon registration irin mutane sun yawa, mutane sun yawa a abin nan nasu, a airdrop nasu, shi yasa za ka ga cewa irin ma ba za ka iya cire kuɗin ba. But a taƙaice kenan. Yanzu to me za ka iya yi domin gems naka ya ƙaru? Kawai ka zo wurin menu ɗin nan, ka zo wurin menu ɗin nan, kawai ka zo wurin task center ɗin nan, ka zo wurin task center, sai ka zo wurin share lucky ɗin nan. In ka zo za ka iya samu over 100 gems a wurin luck ɗin nan. In kai clicking share lucks ɗin nan, za ka zai kawo ka nan. In dai akwai network kuma mutane ba su yi yawa ba, za ka iya redeeming 100 gems. Ina fatan kun gane. Kullum za ka yi redeeming 100 gems. Ina fatan kun gane. Kawai za ka yi clicking wannan arrow ɗin nan ne, za ka yi redeeming 100 gems. Nan kuma lucky draw ɗin nan, wannan betting ne, ba sai kun abin nan nashi ba. Sai daily check-in. Kullum in kai login za su baka me, gashi nan kamar yadda ga instruction ne: simply log into menene account daily, enter your personal center and click on check in. Kawai za ka yi receiving 400 gems. Kullum kai login, za ka yi receiving 100 gems. Kamar yadda kuka gani sun mara sun sa shi a nan, ina gani har yanzu ba su canza rubutunsu ba kenan. Za ka can be instantly exchanged to PHY. So PHY yanzu sun cire shi saboda coin nasu da suka kawo sabon nan, amma PHY ake ta mayarwa lokacin, ba su ma canza rubutun ba. Ya kamata a ce sun canza shi saboda yanzu babu PHY a wurin, saboda ba za ka iya convert nashi zuwa PHY yanzu hakan nan ba. So yanzu dai abin da za ka yi shine ka zo wurin personal area, in ka zo wurin personal area za ka iya zuwa wurin lucky draw ɗin nan. Shi ma wurin lucky draw ɗin nan za ka iya samu gems kullum. Mutane suna yawa, shi sa za ga suna cewa yana ce muku server error. Suna magana za su sa application nasu a Play Store da kuma App Store very soon. Wannan abu ne sa na kawo shi ko ba za ka sa ko ₦5 naka ba, kuma an samu kuɗi da shi sosai. So yanzu wannan da suke next airdrop ɗin da suke so su yi ɗin nan, muna fatan cewa shi ma za a samu a ciki. Amma wanda aka samu na da, wanda suka ji daɗin shi sun riga sun ji daɗin shi. To a taƙaice in ka zo nan wurin, za ka zo wurin invitation reward, za ka iya inviting mutane, kuma ka invite mutane shi ma za ka samu wani reward. So hanyoyi guda uku ne za ka yi ka ƙara daga $6.3 ɗin nan zuwa yanda dai ka samu. Shine hanya na farko shine kullum ka riƙa login. In kai login kawai za ka yi redeeming. In kai login za ka yi redeeming. Ina fatan gane. Za ku yi checking, sign in, kawai za ka yi clicking sign in. In kai clicking kawai za ga gems naka zai ƙaru. Ina fatan yanzu na koma baya, kun gani 2400 gems. Kun gani, kawai kullum kai login ka zo personal area sai ka yi clicking sign in ɗin nan kamin su yi releasing, kaga increasing abin nan naka, gems naka zai riƙa increasing. Ina fatan kuna ganewa. Sai abu na biyu kuma shine me wurin task center ɗin nan. Zaka riƙa zuwa wurin task center, kaga checking da na yi shi, kun ga new registration, kun gani new user, new user, na samu wannan gabaki ɗaya. So lucky betting ɗin nan shine bana abin nan nashi, but share the lucky draw ɗin nan shi zaka iya yin shi idan akwai network. Ina fatan kuna ganewa. Sai invitation, kai invite mutane shi ma zaka samu gems naka ya ƙaru. Ban san ko kun fahimci wannan simple task ɗin ba. So abin da ya sa ga na kawo muku wannan, ba za ka sa ko ₦5 naka ba, kuma in Allah ya sa da rabo za ga cewa ka yi cashing out over $6 plus. In kuma kana da mutane sosai, kai inviting mutane sosai, sai ka ga cewa irin ka mai cashing more than how many dollars. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice kenan game da wannan platform ɗin. So da zaran kun zo kawai, in misali kuna so ku yi login kullum, kawai za ka je ga sunan website ɗin nan na haka. Za ka je shi nan kamar yadda kuke gani, efsanetr.com. Kawai za ka je, in ka zo kawai sai ka yi login. Za ka sa phone number da ka yi registration da shi, sai ka sa password naka, sai ka yi login. Da zaran ka yi login zai kawo ka nan. Kila za ka ga cewa platform ɗin ba wai wani platform ne kamar da gani wannan duk cikin airdrop da suka yi kwanakin baya ne.
Duk cikin airdrop ne, kun ga su screenshot ɗin, duk cikin airdrop da suka yi kwanakin baya ne. But abin da ya sa maybe mutane ba su san da shi sosai ba, kuma ba a yi releasing nashi sosai ba. Wannan yanzu dai in Allah ya sa suka yi releasing coin nasu, ba dan coin nasu da suke so su yi releasing ba, ko da ina gani mutane za su riƙa converting zuwa PHY yanzu yanzu nan, kana da registration kawai zaka cire kuɗinka. Amma sun ce suna so su ma su samu coin nasu. So zaka iya shiga wai abin nan nasu a Telegram group nasu so da ka riƙa samun update. Kawai ka zo Telegram, kawai ka zo abin nan nasu. A gani, za ka iya shiga ga abin nan, ga inda suke dropping messages, inda suke dropping kamar information haka game da platform ɗin. Ba wai ga wannan kuma, wannan ne ainihi ni nake ma a ciki. Kun gani suna da kusan na 87K subscribers a group ɗin. So wannan duk nan ne suke ta dropping airdrop lokacin. Kun gani kamar yadda kuke gani za su yi releasing nashi a Binance. Kamar yadda kuke gani za su yi releasing nashi a Binance kamar yadda kuke gani. Kun gani. Za ku ga cewa irin waɗannan airdrops ɗin ko kuma irin wannan suke fitowa sabo, akwai lokacin za su zo su kai su ce wai ka sa kuɗinka ko kuma ka kawo kuɗi kaza za su yi ma wani abu. So a taƙaice dai kar kowa ya sa ko ₦5 nashi, kawai in abun ya yi dropping kawai kowa ya ci alheri.